Mala, an ce kwana 7 ba fita, ba dole mutum ya zo ya tanadar wa iyali abinci ba.
To an ce kayayyaki sun tashi, ya batun yake?
A sun tashi don tashi, ai kamar tashin sallah yadda ka sani, wannan ma har ya fi tashin sallah. Ai masu sai da kaya dai kurmin sai dai Allah ya albarkaci abin da suka samu, amma yanayin kasuwa ne haka. Duk inda buƙata ta yi yawa, kaya matakaici dole ya tsada, amma hukuma dai.
Mawuyacin hali za a shiga, dan me isa za su tada kayayyakin?
Ai yanayin kasuwa ne malam, Kano kuma kasuwanci ta gada. Kai dai kai musu addu'a Allah ya albarkaci abin da ka samu, amma hukuma ta yi lissafi, akwai wanda ba su ma da abin da za su iya zuwa su siya kayan nan.
A kaya dai na nan yadda ya kamata.
To amma mutane suna ta korafin cewa kayan nan fa sun tashi, musamman a daidai wannan gaba.
Eh to gaskiya wani ya tashi amma wani bai tashi ba.
To kamar nawa kuke sai da kwanan tattasai?
Kamar kwanan tattasai ana sai da shi 800.
Shi busasshen?
Rabi 400 busasshen tattasai. Eh.
Kai ne mai sayar da doyar can?
Ni ne mai siyarwa.
To kana ganin abubuwan da ake faɗa na tashin kayan ba haka ba ne?
A gaskiya wani gun ya tashi, wani gun bai tashi ba.
Amma dai kun samu ƙarin masu fitowa siyayya a wannan gaba.
A sosai ma kuwa.
Abin dai ba a cewa komai. Mutane don Allah, ni dai ina kira 'yan kasuwan nan a ji tsoron Allah. Komai ya tashi da tsada, komai an daɗa masa kuɗi. Ga wannan wahala da ake ciki, wasu ba su ma da kuɗin da za su siya, amma ba a tausaya musu. A ni ban wani mataki da gwamnati ta ɗauka ba. A rufe mutane tsawon kwana 7 an yi ba daidai ba gaskiya. In za a rufe mutum sai a bashi abin da zai ci, ko ba na kwana 7 nan ba, ko da na kwana 3, 4 aka ba su, an yi musu, amma ba albashi, ba ɗan masarufin ɗan taimakon da za a yi wa mutum. Kaka ƙwaya an zalunci mutane gaskiya, ba ƙaramin zalunci ba, babba ma kuwa. Da haka da Allah su duba, Allah ya taimaka, yi jagora, Allah ya albarka.